أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wancan kenan na baku labarin yadda ya yi taron makon haɗin kan shi Sheikh Zakzaki. Na ga na ɗauki lokaci mai tsawo. So ko da akwai sauran abin da nake so in ce zan wadatu da su akan wannan. Sai batun ɗalibai da suka dawo da suka ji suka yi daura a Lebanon. Kun tuna? Suka kai mishi ziyara. To a nan ma ya yi abubuwa wanda suke buƙatar mulahaza, kamar bayanin yadda ya yi karatun shi da kuma cewa in dai kana da khalfiya to karatu ba zai maka wahala ba, za ka ga da sauri da sauri ka yi. Wannan gaskiya ne zuwa wani mikdari, cewa duk mutumin da yake da tanadi da istidadi da khalfiya kamar yadda ya ce ta karatu, wanda yake yana da wata shimfiɗa sannan kuma ya sa hankali ba gafla, to da gaske ne zai fi wanda yake bai da waɗancan sharuɗan saurin fahimtar darasi. To amma inda ya zama bai daidai ba shine a kamar waɗannan wuraren. Na farko shine ita shimfiɗa, don sunanta kenan shimfiɗa. Kama a ce idan ka san larabci da ka'idojin shi, to wannan baya nufin kenan ka san karatu. Yanzu ka yi shirin ka fara sanin karatu kenan. Akwai darussa asasiya a Hausa Shi'a, akwai darussa asasiya wa'anda su a istilahi ana ce musu ne dama muqaddimat, shimfiɗu, share fage da Hausa. Kenan yanzu ka yi shirya ka yi talaki ka karɓi karatu. Baya nufin cewa kai mai karatu ne, ba haka baya nufin sam. Na farko kenan, baya nufin cewa kai mai karatu ne, yana nufin yanzu ka shirya karɓa karatu. Don ya ba da labarin, ya ba da misalin kanshi, a cikin misalin kanshi ya yi kurakurai. Kamar misali da a wadda ya yi akan cewa wannan ya ahala shi akan ya zama ya yi san karatun, bata hana shi ya ce dauratul ilmiya ba, wanda mataki ne na farko daga cikin matakan sanin lugar larabci. Kafin ma a shiga cikin darasin kenan fa nake nufi, dan sanin lugar larabci ba shi ba ne sanin darasi. Dauratul ilmiya, ad-dauratul ilmiya. Bahaushe na da matsala babba kamar tantancewa tsakanin at-tamyiz da at-tawsif da al-idafa. Mun sha faɗin wannan ko? To ya yi ta faɗin, ya ce dauratul ilmiya da kuma wasu wurare irin haka da ya faɗi irin haka din. Rannan muna magana da Dr. Sajjad, sai ce haka sai ka ji wani yana ce wani haka ya ga gan shi, kana ganin kamar ya san abu sosai, amma sai ka ji ya ce maka faslul awwal. Kai rannan na kasa riƙe dariya. Wasu ya ga mutum gashi an ce ya karanta larabci, amma sai ya ce maka fas, kai ma ka yi dariya ko? Sai ya ce maka faslul awwal. Maimakon me? Alfaslul awwal, eh dan uwa. Maimakon ya ce maka me? Na kasa riƙe dariya a ranar. Haka Malam Musa Gashash shi ma yake gaya ban cewa akwai wani malamin su wanda ya dage akan cewa sai ka ji mutane suna cewa wai wajibul manzil, alhalin abin da ya kamata su ce shine alwajibul manzili.
Shi wannan wurin ya bani wahala sosai. Da gaske ne cewa wajibul manzil ba daidai ba ne sai alwajibul manzili. Malam Abubakar, maka ce? Maka ce komai ba? Wajibul manzili, wajibul manzil a luga daidai ne, sannan alwajibul manzili shi ma a luga daidai ne. Yanzu nufin a manufa ne. Wannan kamar malzamu dirasi ya kamata ya zama kenan, ko almalzamu dirasi? Ina tambayan ku ne, da kai da wanda yake bayanka. Na? Kun taji na sosai? To wannan in zan gaya muku gaskiya, ba wai ta takaita akan Sheikh Zakzaki ne kawai ba. Bahaushe general yana da wannan matsalar, nake tsammanin. Tantancewa, in yana so ya yi a tausif sai ya zo ya yi alizafa, ko idan yana so ya yi alizafa sai ya zo ya yi a tausif. Ina ganin wannan babban matsala ce a tsakankanin Bahaushe, kuma kila bai la'akari da ita ba. Zan ba ku misali. A kaman 24 ga watan Satumba na wannan shekarar, wata Asabar ce nake jin duba a taƙima kalenda, kila ban san, ina jin ranar Asabar ne. 24 ga watan Satumba, wani ya dan binciko mana in zai yiwu. Wani littafi ya sauka a hannuna. Wanda Center for Islamic Legal Studies, Ahmadu Bello University, Kongo Campus, Zaria, suka kaddamar da shi, ta kaddamar da shi. Center for Islamic Legal Studies, CILS, cibiya ce ta bincike. Haka ne? Asabar ne? Aha. Center for Islamic Legal Studies, bari mu maimaita saboda na samu distraction. Center for Islamic Legal Studies, CILS, cibiya ce, kun lura, ta bincike da nazari akan darussan shari'a musulunci. Wadda ya kamata ce ta tattara masana masu yawa, masu mustawayoyi maɗaukaka na ilimi akan addinin musulunci. To wannan center ɗin ta tarjama littafin Ibn Juzai al-Garnati. Sunan shi, cikakken sunan shi shine Muhammad ibn Ahmad. In ka so ka ce mashi Abdul Qasim, amma cikakken sunan shine a Sheikh Ibn Juzai, Ibn Juzai, a Sheikh Ibn Juzai Muhammad ibn Muhammad Al-Kalbi Al-Garnati Al-Maliki. Garnata ita ce abin da ake cewa Granada, Spain a yau. Turai ne. To shi malami ne na Malikiya. Duka-duka ya rayu ne shekara 46 a cikin duniyan nan. Sha'iri ne faqih a mazhaban Malikiya. Sai rubuta wani littafi wanda ya sanya marubuci ne, mawallafi, faƙihi a Malikiya. Sai rubuta wani littafi mai suna Alƙawaninul Fiqhiyya fi talhisi mazhabil Malikiyya. A taƙaice sunan littafin Alƙawaninul Fiqhiyya. Ya sunan littafin? Ha? Alƙawaninul Fiqhiyya na Algarnati Almaliki Alkalbi Ibn Juzai Alkalbi Algarnati Almaliki. An haife shi wurin ƙarshen ƙarni na 13 miladiya, 1290 da wani abu. Aka kashe shi a farko-farkon ƙarni na 14 miladiya, kamar 1300 da wani abu. Kuna ji na? To ya rubuta littafin da ake ce mashi Al-Qawaninul Fiqhiyya. Sai Center for Islamic Legal Studies ta Congo sai ta ɗauki wani littafin, sai ta tarjama shi zuwa lugar Turanci, sai ta sanya mashi suna Qawaninul Fiqhiyya. Me na ce? Ya sunan littafin? Alƙawaninul Fiqhiyya. Amma cibiya irin wannan da ta ɗauke shi ta tarjama shi, in ka ɗauki yanzu ka binciko littafin, ka ce Alƙawaninul Fiqhiyya lil Garnati Almaliki, yanzu yanzu nan, yanzu yanzu nan za ka ga littafin zai zo maka da sunan shi. So dole sun tarjama ba su gan shi ba, za ka kadar cewa sun tarjama littafin ba su gan shi ba. Amma da suka zo rubuta sunan littafin sai suka samu shi yaya? Qawaninul Fiqhiyya. Alhalin ana cewa mafi yawa ko kuma duka ma in ba a mai da hankali daga cikin sunayen littafai labarai ne na mubtadan da aka yi hazafin shi. A ƙa'idar Larabci haka ne. Kun lura da abin da nake nufi? Ko kun lura ko ba iskal. Akhbar ne na wani mubtada mahdhuf. An lura littafan da suke gabana nake kallo da yawa ma duka sunayensu menene? Labarai ne wanda suke an hazafi mubtada su. Ƙa'ida. To ƙawanin fiqhiyya kaif. Kuma ita wannan tarjama ɗin a kan kanta mujarradinta fa ta isa ta mai da waɗanda suka yi tarayya a wurin tarjama ɗin dukkansu su zama dokta, dokta, dokta. Kai mai kai ka zama dokta? Sai ya ce maka na yi tarayya ne a wurin tarjama. Me? Kun gane abin da nake nufi? Ta haka ya zama dokta. Zai ce maka na yi tarayya ne akan tarjama ƙawanin fiqhiyya tsawon shekara kaza. Kun ga? Alhalin Center for Islamic Legal Studies ɗin nan tana da manya-manyan malamai, manya-manyan malamai na boko nake nufi, masu san addini sosan gasken gaske tun lokacin su Professor Abdurrahman Doi da Professor Ibrahim Na Iya Sada. Professor Ibrahim Na Iya Sada, ban san wanda zai gan shi ya gaya mashi wannan ba. Na san shi sani, na san shi tun fiye da shekara 35 ko fiye da haka da suka wuce. Da wani irin da biyar. Tun lokacin da matar shi ta rasu suna dawowa daga wata jaula ta addini. Mutane ne masu son addini sosai. Matar shi tun kafin lokacin nake nufin na san shi, to shi yasa baka sabu matar shi ta rasu ko irin kamar form 1 ɗin nan ko MSS ko abin da ya kama da haka. Tare da Sheikh Zakzaki muka je muka yi mashi ta'aziyya a gidan shi a cikin Congo din da mutane daban-daban. Tana da 'ya'ya kaban guda biyu nake tsammanin a lokacin, sai aka ba shi kanwata ya aure ta saboda ta riƙe 'ya'yan. Abu ne mai kyau aiko, mai kyau sosai. Ina zamanin kila har yanzu suna tare da kanwa waccan ɗin. Professor Ibrahim Na Iya Sada. Na taɓa haɗuwa da shi a wani hotel daga cikin hotelolin wannan garin Kaduna. Na gane shi ya so ya gane ni. Wata rana sun zo nan Kaduna sun yi taro akan Almajirci da karatun Alkur'ani da tsangayoyi. To shine ni ban san ana yin taron ba, sai wani daga cikin waɗanda suke yi tarayya a taron sai ya bugo man waya ya ce ya shigo Kaduna. Sababin sanin taron kenan, ya shigo Kaduna kuma yana so mu haɗu, tun daga dama yanzu ya shigo gare su. Sai na ce mashi to a ina yake? Ya ce ma a hotel kaza. Sai na ce to ya zauna a hotel ɗin shi, insha Allah ni zan zo in ziyarce shi, da shi ne ba ku shi ya zo. To sai na tafi, ya bani lokaci, sai na tafi hotel ɗin. Ittifakan kenan, kun lura? Ittifakan shi professor na ASI da yana faɗin wannan ne saboda in Allah ya sa ya ji zai tuna. Shi yana sakkowa kamar sun tashi ne an gama, ni kuma ina hawa zan je ɗakin wadda nake so in je wurin shi ɗin. To sai muka kicibis, ya kusa ya gane ni, ya nuna irin yana dawowa daga zakira ɗin shi ɗin nan, ina ya san wannan, kun lura? Ni kuma a cikin sai ta dariya a zuciyata, ni na gane shi ɗin. Muka gaisa sosai, mun zo muka gaisa, amma bai fahimci wannan a ina ya gan ni ko ban gaya mashi ba. Na fi son irin haka ɗin, na fi son kada mutum ya gane ni. Wane ya fi kyau? Ban nuna mai, ban tuna mashi ba sam, amma dai mun gaisa sosai, ba a daɗe ba. To sai na hau sama na je wurin wanda na je ziyarta don kamar irin shi ya kamata a gaya mashi wannan abu, tunda ya taɓa yin director nake tsammani a sales. Akwai kila wa'anda za su iya gaya mashi, kama a ce ban sani ne ba, irin su shi kan shi professor na iya sadadin da na shigo da wani abu yanzu ko amma yana da muhimmanci. Kamar shi professor na iya sadadin da kama a ce Professor Salihu Abubakar da kamar irin su Professor Salisu Shehu. Kun san akwai manci tsakanin Salisu da Salihu ko? Salihu ma'anan shi Salah, Salah da Larabci. Salisu ma'anan shi mai Salif. Ka san shi Bahaushe ne yake yin haka. Lokacin da na ɗauko ayoyin Harun ɗin nan ina magana a kansu, Haruna akhi da wa akhi Harunu, na so in ce a lokacin sai ban ce ba, amma yanzu kila bari in ce shi Bahaushe Harun kullun ya yake Haruna. Haruna musamman a Bahaushe ko a Bahaushe ban san ko suna cewa Harunu ba ko su ce Harun su daure. Ba su ce ma ba ma Haruna ɗin suke ta ba ko Haruna ko suna jan ha ɗin wasu masayin tsangaya a ƙur'anance kenan. To amma kuma duka su ma 'yan tsangayan duka fata suke sa mata kullum? To kamar su Professor Salisu Shehu da Professor Salihu Abubakar da ire-iren wa'annan wa'anda suke da dangantaka da shi Professor Ibrahim na iya Sada, kila za su iya haɗuwa su sake, tun da wannan bugu na farko ne. Ban sani ba ko za su iya canzawa ya zama sunan shi ya koma Alkawaninul Fiqhiyya, amma dai qat'an littafin ya sauka a hannuna a wannan ranar. Kuma ina zamanin ko a wannan ranar ne ko kusa da ita aka kaddamar da littafin. Ran da lokacin da aka kaddamar da littafin a lokacin ya sauka a hannuna ta wata hanya daga cikin hanyoyi, amma ban yi ta'aliki ba lokacin da na gani din sai yau. Daga wacce ranar ban ce komi akan wannan mulahaza da ne ba sai yaushe ya yanzu a nan. Kaman yaya za ka fara bara gangani? To ina cewa ne bambanci tsakanin tausif da idafa. Kaman Bahaushe na da gagaruwar matsala akan bambance su. Idan yana Hausa sai yana so ya kawo su a Larabci, Don saboda kowane harshe akwai tausifi, akwai idafa. Kuma yana yi da kanshi a Hausan yana yi daidai, amma in zai ɗauko, in zai hikaito Larabci, to yana cakuɗa tausifi da idafa sosan gasken gaske. To abin da nake cewa shine, dan saboda ka samu shimfiɗa baya nufin kuma dole ma kana iltizami da shimfiɗa din. Saboda ga misalin shi Sheikh zan ya kawo misalan wani littafan Larabci, in ka sauke wannan ka sauke, yana nuna cewa kamar shi ya sauke su, ya san su. Yawancin lokuta irin wa'annan karatuttukan na zaure wa'anda yake takama da su, yana bugun ƙirji da su, za ka ga cewa mutum ya zo ya karanta littafan luga din, amma yana aje littafin lugan a zaure don ai mun yi karatu a cikin zaure din zuwa wani kwarkwato. Idan yana aje littafin luga din, in ya ɗauko wani littafi daban kamar a ce fikihu, to duk ka'idojin lugan duniyan nan kowace sai ya karya ta. Gaskiya na bari? Kai ana aje littafin luga din ma, malamin da shi suna aje littafin luga din, aka ɗauko wani littafi ko Izziya ko wani abu haka ana karanta, aka zo wani wuri littafin ya yi luga ko ya nahau, ji za ka yi an ce wannan nahau ne, to an gama hukunci akan shi kenan, sai a tsallake. Kun lura? Ko idan akwai takdim da ta'khir, ko akwai jumla mu'tarida, ci gaban magana na can ƙarshe ne, ka kun lura? To duk irin wayannan ababen za ka gano nan za a ci maka tsallake su za a yi. Ko kuma ya je maka khabar din, mubtadan za a faro shi, sai jumla mu'tarida ta zo tsakani, sai khabar ya zo daga ƙarshe. Kun gane abin da nake nufi? To aka tashi sai a ɗauko maka khabar ɗin hala da mubtada ɗin, sannan sai a zo a maka magana kan jumla mu'tarida ɗin. Duka ana yin wannan, kuma ba iskal akan haka. Amma ka'idojin lugan su ana ce masa ne wannan sunan shi luga ko wannan sunan shi nahwu, sai a tsallake shi, sai a gaya maka kawai tarjamar hukunci na fiqhu ne ke nufi ko abin da ya kama da wannan. Gaskiya na bari? Yanzu nan aka karanta luga din, yanzu nan kuma za a karya ka'idarta. Mantawa ake yi.
Kamar yadda yake cewa wannan nahawu ne, ko ya ce wannan aya, ko ya ce wannan aya ce.
Irin haka.
Al'aya.
Exactly.
Ba a fassara ya.
Yes. So wannan ko ka karanta din wannan ba zaman ba ne akan cewa za ka iya dabakawa.
Lokaci ma ba
Na?
Da yawa ma ba sa ɗabbaƙawa.
Babu, ba a dabakawa. Ana mantawa, ana ajiye su ne a gefe. Kuma ana kurakurai a karatun. Amma saboda an haddace hukunce-hukuncen da littafan, ko an yi kuskure din, za ka ga an gaya maka hukuncin. Wato kenan kamar taklidi ne karanta maka hukunce-hukuncen. Kamar aku. Akwai nawaqis da yawa a cikin wurin, suna da amfanoninsu, amma suna da nawaqis masu yawa. Kun gani? To da gaske ne in ka na da shimfiɗa za ka yi karatu zai maka sauƙi, amma baya nufin cewa wai karatun ne kake yi. Na biyu kuma, eh mana gaskiya ne, shi abin da ake gaya maka din yanzu a cikin daura din baka taɓa jin shi baya a da, saboda haka dole yana da daraja a hannunka. Mun je daura, abin da ake karantar da kai yanzu din tabbas tabbas kafin yanzu ƙari ne a kanka, kuma za ka ga abu ne mai yawa a lokaci kaɗan an baka shi. In ba a mai da hankali ma za ka ɗauka cewa yanzu dukkan ilimin duniya ne aka tattaro maka aka gaya maka yanzu. Za ka iya zuwa kana gaya mutane cewa ka sami ilimin duniya. Eh, ci ba sai shine ina duk wayanda nake kaitowa. Kun gani malamanmu sun gaya mana irin wannan da yawa. Akwai malamanmu da ke gaya mana shi lokacin da ya fara karatu tsammani yake cewa ya kai Allah ilimi. Daga baya da ya ƙara ya ga cewa kai bai wannan irin shi bai kamata a ce ya kai Allah ba. Daga baya da ya ƙara har sai da ya kai lokacin da ya gane cewa bai sani ba. Haka ne, idan baka san komai ba sai kai kicibis da ambaliya, aka ɗauka to duk an gama kenan kawai gabaki ɗaya. Kuma za ka wuce yadda aka ajiye ka dan baka mai da hankali ba. Shi ne abin da masu daura ne suke shiga ciki. To kuma shi ma haka ne, yana gaya masu cewa shi ba ma karatu ma suke yi da malamai ba, shi ke karanta abin shi. In ya zo sai su yi tattauna.
To kuma bai san cewa wannan yanayin da gaske ne yana faruwa, amma bai ganin shi kamar aibi akan shi, bai ganin shi kamar cewa su malamin ne suka fahimci cewa ba zai karɓi karantarwar ba. Saboda ko Gana ɗin da yake zuwa inda yake bari zai iya kawai sun maida mashi ita ne kamar a ce yawon buɗe idanu, ya je ya zauna ya kwanakin da zai dawo. Na taɓa raka shi Ghana ɗin, wannan tafiye-tafiyen da yake Ghana na taɓa raka shi. Malam Mujahid ma, Malam Abubakar Mujahid ya taɓa raka shi kafin ne, kafin fito da kurkuku. Ni ma na raka shi Ghana. Kun lura? Sannan kuma da duk sauran tafiye-tafiyen da yake haka ne, mun shaida lokacin da muna Qom, wata ɗaya tsakaninmu da shi. Mun je August, Augusta kenan, 1994. Shi kuma ya zo kamar Satumba, lokacin zafi a Iran, ana ce mashi lokacin Aftab, lokacin Tobestan. Tobestan, Aftab ita ce rana din, Tulu'e Aftab. Shi yasa mutane suka ji irin wannan barazan da nake sai su ce na iya farsin ne yana ɓoye shi. Duk ba san farga ba ce. Lokacin ana tsananin zafi sosai, ba wanda yake fitowa waje haka kawai da zaɓin kanshi da rana. In kaga mutum ya fito waje to akwai dalili mai ƙarfi, ba kaɗan ba kaɗan ba kaɗan ba. Ya zo zai yi daura. To sai muka gaya ma waɗanda suka kai shi ɗan, wanda suka ɗauki nauyin kanshi, Almajma'ul Alami, muka ce masu muna ganin ba dole ba ne ya saba da irin abincinsu. Na taɓa faɗin wannan. Saboda haka mu abin da za su kashe mashi akan abinci su ba mu, sai mu dinga dafa mashi abincin da ya saba da shi. Suka yadda sosai, sauƙi ga kowa. Kun gane abin da nake nufi? Win-win. Haka cikin garjin ranar nan muke dafa mashi abinci muna kawo mashi. Daga ƙarshe kawai sai ya tarkata maka baki ɗaya hukunci akan mai ce mun matsa mashi ba zai ƙara zuwa Kum ya daura ba nan gaba mashi da za shi. Ya haƙuri ya ci abadan abadan. Saboda me? Lokacin da muke wannan gicce-giccen muna ganin malaman suna zuwa, kuma na ganin yadda ake yin karatu. Daga ƙarshe ba wanda ya gaba ɗayansu sun yanke zuwa. Mun shaida. Sai dai ya gama kwanakin shi sai ya tafi. Akwai wani daga cikin malaman, har yanzu ina ganin shi a fuska idona, har yanzu ina ganin shi kuma na san sunan shi. Malaminmu ne kuma malamin shi a lokaci ɗaya. Ya ce sun ce mashi ya gaya musu iyaka abin da ya sani a cikin Malikiya gabaki ɗaya, sai su dora mashi daga nan. Saboda malamanmu haka suke, malamanmu sun fi ka sanin mazhaba ka la fakra, saboda mun sani ne, ba wai ina faɗin haka ba ne saboda campaign. Ɗan Shi'a ga ɗan sunna kamar musulmi ne ga banasare. Ta wannan yana buƙatar tafsir. Yana buƙatar tafsir, kada wani ya ce na mai da ɗan sunna banasare. Yanda kuka san cewa musulmi ya san nasrananci amma ba nasari bai san musulunci ba, haka ɗan Shi'a ya san sunna amma ɗan sunna bai san Shi'a ba. A ga wannan ko ina ku naƙalto ni, ba na jin shakka ko tsoron wai gyara abin da na faɗi. Yanzu ban gaya muku littafin Ibn Juzai al-Garnati ba? Wanda wani littafin saboda matana ɗin shi a cikin duniyar Malikiya da kuma sauran jamhur ɗin musulmi, duk da yake mujallar juzi'i ɗaya ne kawai kuma bai wuce shafi 300 ba, Amma yana da ƙima sosan gasken gaskiya. Shi yasa ma kila suka tarjama shi zuwa Turanci, saboda ya zama madda ta bahasi, tunda cibiya ce ta bahasi. Ban gaya muku sunan shi ba yanzu? To kuma ni wane ne? Wai Shi'a. Ni wane ne a cikin Shi'a to da kake cewa Shi'a? Abin da nake nufi kenan. Kun gani? Suka ce mashi duk abin da ya sani, ƙololuwan ƙarshen abin da ya sani a Malikiya ya faɗi. Kun ga? To ya dinga ba da labarai haka kamar na Sheikh Jafar Al-Hadi, Allah ya ji kanshi, wanda ya ce ya taɓa gaya mashi, shi ya gaya ma Sheikh ɗin cewa wani ya taɓa yin waya, ya ce a bashi lambar fax, aka bashi ta Sheikh Jafar Al-Hadi din, ya rubuto cewa shi liman ne, kuma a bayan shi akwai mutum 50,000, kuma yanzu yana so ya san shi'anci, kuma ba zai iya ɗaukar lokaci mai tsawo ba ya zo ya zauna a karantar da shi. Akwai wata daura mukathafa wadda za a iya yi mashi? Sai suka ce ba kuma, suka tsara shirya mashi daura ya zo ya yi. To da Allah, Sheikh Jafar Alhadi, mecece manufar shi a wurin gaya ma Sheikh Zakzaki wannan labarin? Ba za ku gaya ba?
Don ya kwaikwayi ya ɗauki wannan.
Cewa eh, kai kayi kama da wancan mutum wanda yake yanzu ka a wuyanka ka ɗauki dubun dubatan mutane, kuma za ka ga cewa ba za ka iya ɓarowa daga wurinsu ba, ka zo ka ce ka ɗauki mudda mai tsawo kana karatu, kuma yanzu ka ce kai kana son shi'anci, saboda haka ka dukufa yanzu a nan wurin mai maka daurori mukassafai. Bai ba? Bai kama da haka ba? Sheikh Jafar Alhadi yana daga cikin malamanmu. Wannan littafin da hannun shi ya rubuta, ba taba'i ba ne. Kun gani? Rubutun hannun shi ne ya rubuta. Daga wurin shi na fara jin firkar Ibadiyya na jama'a daga cikin musulmi da suke bin al'imam Ja'far ibn Abdullah, na Abdullah Jabir, Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Kun gane ne? Yanzu ya rasu, Allah ya ji kanshi. To haka ake yi, ba ana nufin wai ka zama malam ba ne, amma dai ana so a takaita haɗari daga wurin irinka. Ka amfani kanka, ka amfani mutane, a baka daura, a baka littattafai ka koma cikin su, sannan sai ya zama a hankali a hankali kana ta muraja'a, kana komowa, kana kaza kaza kaza. Idan kama a ce part time karatu a jami'a wanda zai ɗauki dogon lokaci, ba in kana part time karatu ba wai in ka je term na farko ko session na farko to yanzu ga baki dai ilimin jami'a ka gama ka sani ba kenan, ba haka ba ne, ko haka ne? No, an maka ne ga kai ma'aikaci misali wanda kullum kana office, to lokacin da ake yin hutu a jami'a kai sai ka zo ka zauna a wannan lokacin ka yan watanni, in aka dawo daga hutu ko kai kuma sai ka koma office. Haka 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 gama karatunka. To ma'anar kenan. To dai shi ma wannan yayi kama da nau'i na matsi da yake ji, saboda haka yana so ya prove, ya tabbatar akan cewa lalle lalle shi fa malami ne yana yin karatu. Ya ma tambaye su yan dauran cewa ko wata nawa kuka je kuka yi, suka ce wata ɗaya. Wata ɗaya? To lalle ku mayun watan ilimi ne, kun ɗanɗano, kun ɗan an ba ku appetite, kun ɗan ɗanɗana kaɗan kenan. Kuma gashi ko daga kun ga tebur ɗin ilimin gabaki ɗaya gashi nan kun ga abincin ilimin, sai kawai ka ɗan lasa sai kuka dawo. To kun ga yanzu kuna mayun watan ilimi ne sosai. Lalle ku ta kokomawa, yana ta masu irin wannan izgili da sauransu nan. Kuma cikin mayun watan ilimin akwai Malam Musa Tudun Jukun, wannan da na gane Malam Abubakar Musa shi ne wanda na baku labarin shi a wancan karan a wani wata ziyarar daban.
Wanda na ce muku ɗan nan yana zuwa Zaria daga Yola akan keke. To kaga yana daga cikin mayunwatan ilimi. A wurin malam mayunwaci ne shi, lasawa kawai. Ko ya san mutanen da yake, ko ya san mabiyan shi, ko bai san su ba, oho. Ban san yadda Abubakar Musa da Musa Tudun Jukun za su ji ba a matsayin cewa an ce masu a'a ji alanan yana yawo a ko ina, an ce masu su mayunwatan ilimi ne. Lokacin da na bada labarin Malam Abubakar Musa din, akwai wani wanda ya ji wannan zaman, daga bayanin da ne din ya gano cewa Abubakar Musa nake nufi. Kun lura? Wannan a taƙaice shi ma dangane da batun wannan masu daura ɗin. Sai Ali Rimin Gado.